Samu wakilci a je a ga shugaban ƙasa a gaya masa gaskiyar halin da ƙasa take ciki. Haka a wuce a samu Senate President, shi ma a gaya masa cewa ƙuri'un jama'a suka kawo waɗannan kujeru, kamata su kuma waiwayi halin da jama'a take ciki, kamar yadda su ma idan wani buƙatar su ta makale za ka ga suna ta maganganu a kai. Haka nan majalisar wakilai, wakilai aka ce, wakili shine wanda zai tsaya ya ga cewa ya wakilce ka, ya san halin da kake ciki da damuwar da kake ciki, kuma ya tsaya ya maka yaƙi ya ga ya karɓo. Nan kuma haka nan majalisar gwamnoni ɓangare na huɗu, su ma akwai shugabanci da suke da shi kuma suke jagorantar jihohi, kuma ko zanga-zanga nan za a yi dai a jihohi za a yi, kuma dai akan hanyoyin jama'a ne da zuwa wajen aikinsu da sauransu abin zai shafa. Don haka waɗannan ɓangarori ya kamata a ce a gansu a gaya musu gaskiya tsakani da Allah halin da ƙasa take ciki. In malamai suka yi wannan, kaga sun sauke nauyi. Idan har shugabannin nan ba su waiwayo sun dubi halin da al'umma take ciki, sun tattauna mataki na emergency da za a ka ƙarshe abu ba, to komai ya faru dai an san malamai sun wato sauke nauyin da ke kansu.
To malam, me za ku ci ne dangane da yadda ake cewa an zaɓo manyan malamai na arewacin Najeriya an ba su naira miliyan 16 a gwamnatin Tinubu kenan ta ba su, har ma ana wallafa wasu takardu haka da ke nuna cewa kamar akwai kuɗin da aka ba da ɗin a shafukan sada zumunta? To malam, mun ga kun yi rubutu a shafin ku na Facebook, kamar me wannan rubutu ya kunsa ne?
Wannan rubutu gaskiya maimakon a tsaya ana ta ce na ce a social media a yi abu a nan ya ƙare, ke ganin ya kamata malamai, tunda dai su ne suka rage waɗanda dai za su iya yin wani abu na gaggawa, kuma sun taɓa yi a wani guri kuma an ga tasirinsa, musamman a ƙasar Nijar, kuma a nan Najeriya ɗin ma malamai sun sa shiga abubuwa irin wannan kuma ana yin nasara. Ke ba da shawara kuma nake roƙo cewa malamai duka su haɗu da dukkan bangarori da ƙungiyoyi da masu ganin a yi zanga-zanga da wanda ba sa ganin ka a yi, duka a haɗu gaba ɗaya, samu wakilci a je a ga shugaban ƙasa a gaya masa gaskiyar halin da ƙasa take ciki. Haka a wuce a samu Senate President, shi ma a gaya masa cewa ƙuri'un jama'a suka kawo waɗannan kujeru, kamata su kuma waiwayi halin da jama'a take ciki, kamar yadda su ma idan wani buƙatar su ta makale za ka ga suna ta maganganu a kai. Haka nan majalisar wakilai, wakilai aka ce, wakili shine wanda zai tsaya ya ga cewa ya wakilce ka, ya san halin da kake ciki da damuwar da kake ciki, kuma ya tsaya ya maka yaƙi ya ga ya karɓo. Nan kuma haka nan majalisar gwamnoni ɓangare na huɗu, su ma akwai shugabanci da suke da shi kuma suke jagorantar jihohi, kuma ko zanga-zangar nan za a yi dai a jihohi za a yi, kuma dai akan hanyoyin jama'a ne da zuwa wajen aikinsu da sauransu abin zai shafa. Don haka waɗannan ɓangarori ya kamata a ce a gansu a gaya musu gaskiya tsakani da Allah halin da ƙasa take ciki. In malamai suka yi wannan, kaga sun sauke nauyi. Idan har shugabannin nan ba su waiwayo sun dubi halin da al'umma take ciki, sun tattauna mataki na emergency da za a ka ƙarshe abu ba, to komai ya faru dai an san malamai sun wato sauke nauyin da ke kansu.
To malam, su matasa suna cewa zanga-zangar na ita ce maslaha, ku kuma kuna ma son yanzu ku je ku ga shugaban ƙasa. Wasu za su ce me yasa ku ba ku son a yi zanga-zanga ɗin ne?
Eh to mu ai mun faɗi dalilin da yasa, abin da muka gani a wasu ƙasashe ne. Ka san an ce idan gemun ɗan uwanka yana cin wuta ka shafa wa naka ruwa. Mun san halin da ake ciki, duk mutumin da ya ce yana jin yunwa kuma ba shi da aikin yi kuma kace ya fito kan titi, to akwai abin tsoro cewa ba dole ne matasan da su suka shirya zanga-zangar ne ya zama su ne za su yi ba, amma mutane da yawa masu manufofi da yawa za a an gizo su shigo. Daga nan ne kuma sai kaga abubuwa sun juye kamar yadda suka faru a wasu ƙasashe kuma suka zama haka. Shi yasa muke ganin in har akwai hanyoyi da za a iya warware wannan matsalar ko kuma a sanar da shugabanni, tunda dai ƙuri'a jama'a ce ta kai su gurin nan kuma dukiyar jama'a suke kai, kuma haƙƙinsu ne su ga cewa sun ɗau mataki na gaggawa ko su wa jama'a bayani da zai kwantar musu da hankali, kuma a ga aiki aikace da zai nuna cewa akwai shirin matakai da ake ɗauka na gaggawa domin kawo mutane sauƙi a rayuwa. To kaga wannan shine a matsayin shawara, amma idan har aka yi wannan abun aka sauke nauyi bai yi ba, to kaga ko da a ce malamai matasa ko masu kama da su ba su ji shawarar malamai ba, sun fito sun yi wannan zanga-zangar, kuma sannan wani abu ya faru, to kaga dai Allah ya san abin da malamai suka yi, sun taɓa nan, sun taɓa nan, sun yi magana da matasa, sun yi magana ga shugabanni, sun shiga tsakani. To kaga duk abin da zai biyo baya zai zama sun sauke nauyi. Maimakon a tsaya ana ta cewa kace na ce, to kamata lallai shugabannin nan Su suna zaune a inuwa, nan kuma ana ta an wato musanyen miyau da malamai da matasa. To kaga wannan ba zai kawo mafita ba. Kamata ya je a gansu, a gaya musu gaskiya tsakani da Allah. Inda gaske suke za su shugabancin nan, kuma dan mu suke mulkin nan, kuma dan mu suke wato tafi da gwamnatin nan, kuma kuɗin nan namu ne, ƙasar nan tamu ce. To ba wanda zai so a ce yana cikin ƙasa a ce wannan ƙasa ta wargaje ko ta lalace ko an samu tashin hankali ko an samu fitintunu ko zubar da jini ko kone-kone ko sace-sace. Ba wanda zai so a yi wannan. Mutukar shugaba ne na gaskiya, mai amana, mai adalci, mai son talakawa, mai jin tausayin su, mai kuma son makoma mai kyau.
Menene saƙonku ga su matasan da suke ganin malamai sun kuna dai so dai kar a zanga-zanga nan haka, kuma suna faɗin wasu kalamai haka?
To wannan ai dama an saba, shi mai wa'azi da mai karantarwa da mai faɗakarwa da mai jan hankali ba dole ne gaya maka abin da zaka gane nan take ba. Dole ne shi zai amfani ne da ilimin sa ya, amma dai abin da zan tabbatar musu guda biyu, ni a iya sani na babu wani malami a ƙasar nan wanda na sani dai waɗanda kuma nake tare da su wanda za a ce wani abin duniya ne aka ba su suke magana. Hange ne suke yi don abin da suke gani. Kamar yadda su ma matasan ba ma zargin cewa wasu ne suka ɗauki nauyin abin suke ba da kuɗi domin a kawo cikas, a kawo Najeriya cikas, ko kuma a yi amfani da wannan ko a rufe wasu laifuffuka ko wasu barna da ake son a yaɗa, musamman samuwa da makamantansu. Mu ma ba ma ganin cewa, ba ma zargin cewa wani aka ba kuɗi wannan abin. Kamar yadda su ma malamai bai kamata a zarge su cewa ra'ayinsu suke bayyana ko da daɗi ko ba daɗi. To ina ga wannan shine mataki kamar matsakaici zai zama mai ko a ta magana da matasan, su shugabannin suna inuwa, suna nan sun shiru ba su ce ƙara ba. To kaga wannan abin zai zama kamar malamai sun tare wa shugabanni faɗa ne. To kuma mu ba muna yi ne don mu tare musu faɗa ba, ko kuma rashin fahimtar da suke ko rashin sanin halin da al'umma suke ciki ba. Hanguwa muke cewa ka barna ce ta zo guda biyu, sai kake ganin in aka bar karama za ta iya haifar da babba.
To malam, me za ku ci ne dangane da yadda ake cewa an zaɓo manyan malamai na arewacin Najeriya an ba su naira miliyan 16 a gwamnatin Tinubu kenan ta ba su, har ma ana wallafa wasu takardu haka da ke nuna cewa kamar akwai kuɗin da aka ba da ɗin a shafukan sada zumunta?
Wannan za su je gaban Allah su yi bayani. A yanzu ko kai yanzu zan iya rubuta yanzu in shiga kwamfuta na creating ɗin abu, na rubuta, na design, tun daga sunan AI duk abin da kace taimaka za ta taimaka, artificial intelligence, sai har murya kama sai a sa, har abin ɗin ka za a sa. Wanda duk yake bayi da tabbas ya faɗi wannan magana, to ni ina ga ya gaggawa neman afuwar malamin da ya ga haka. In ko ba haka ba, to ranar alkiyama Allah zai hukunci a tsakani.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.